Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma Annabi, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Yau ga wani sabon bidiyo da muka kawo muku a kan yadda muke haɗa hayaƙai daban-daban, hayaƙin jalabi, hayaƙin dafa'i, hayaƙin ifɗali, hayaƙin wato samun cigaba a harkokin rayuwa da dai sauransu. To da ikon Allah ta'ala yau ga wani haɗin hayaƙi da muka zo muku da shi wanda za mu ba ku yanda ake haɗa hayaƙin, sannan kuma yana nan available duk mai so, sai dai hayaƙi ne mai matuƙar wahalan gaske wajen haɗawa kuma yana da muhimmanci da tsadan gaske. Wani irin aiki wannan hayaƙi yake yi? Na farko, wannan hayaƙi duk wanda Allah ya sa ya mallake sa to ba zai na rabuwa da shi ba, domin hayaƙi ne da ke kawo manyan kuɗaɗe a harkokin kasuwanci ko mu'amala na kuɗi. Misali, idan aka ce maka ko kuma a harkanka na kasuwa ba a sayan kaya da tsada, to in kana turara wannan hayaƙi zai sa a sayi kayanka da tsada. Misali, kayanka 1000 ake saya, to zai iya zama misali zai iya tashi daga 1000 ya koma 5,000, 10,000 duk ɗaya. Kuma duk wanda ka faɗawa haka zai saya ba tare da ya maka ƙorafi ba. To wannan hayaƙi wato yana saka sayan kaya ne da daraja. Kai ko fili ko gida ne da ake so a sayar da daraja, to in ana turara wannan hayaƙi yana kawo a sayi abun da daraja. Kuma hayaƙi ne da duk gunda aka turara shi mutane suna taruwa a wannan waje. Mutane suna taruwa a wannan waje saboda shi hayaƙi ne da ke jawo jama'a kuma na alkhairi. Sannan wannan hayaƙi har yanzu, duk da bidiyon na da tsayi wajen haɗawa, nan kam ma na gama haɗa komai ne da kuke kallo. Na gama haɗa komai ne, ina na dakan ma na gama, ina kwakkwashewa ne kawai, turare zan saka in gauraya ya rage, sai kuma farin yadi. Sannan shi wannan turare da ake kallo shi ba a ajiye shi a ƙasa wannan hayaƙi. A farin yadi ake sa shi, ko mutum ya saya farin yadi zai ga an sako masa, kuma an kawo mai ratayawa ake yi a ɗaki, sai dai ana sa hannu ana ɗiba a cikin farin yadin ana zubawa a wuta ana wato turarawa. Domin shi ƙa'idan wannan hayaƙi kenan insha Allahu ta'ala. Sannan wannan kowane irin harka kake yi, idan kana turara shi Allah zai ɗaukaka ka ya tara ma jama'a na alkhairi a wannan harka da kake yi. Haka in aikin gwamnati kake, kana neman ma ci gaba da samun daraja a wajen da samun alkhairi, to wannan hayaƙin kana turara shi kafin ka fita da in ka dawo, don sau biyu ake yi, da safe da kuma yamma. To wallahi duk wanda yake turara wannan hayaƙi sau biyu a rana, to zai yi mamaki daga 72 hours, ma'ana kwana 3. Daga kwana 3 da fara turara wannan hayaƙi zai ga abun ta'ajibi. Zai ga ban mamaki saboda ana haɗi sosai fa. Ana haɗi sosai a cikin wannan turare. Bari in faɗa muku abin da ake haɗawa. Na farko, ga sirrin nan duk wanda Allah zai sa ya haɗa, ana samun goga masi na Lahadi guda 7. Ma'ana wannan Lahadi in ya zo ka je daji ka ɗebo goga masi ka shanya. Lahadi na biyu ka je daji ka sake ɗebo goga masi ka shanya. Lahadi na uku ka je daji ka sake ɗebo goga masi. A haka Lahadi 7, wannan goga masi za ka ciro na Lahadi 7 shi ake haɗa, shi ne mahaɗi na farko. Sannan na biyu ana samun wato kabi malam, wasu su ce kafi malam, ba abin da ya fi malam, sai dai a ce kabi malam ko kabi malam, wasu suna cewa kafi boka aiki. To ana samun wannan kabi malam ɗin shi ma mai ɗan yawa kamar ko ɗauri 7, shi ma na ran Lahadi ɗaya.
Yawwa, sannan bayan haka a samu wato wani ciyawa ana ce mai dandan, dandan ko farfesi, duka sunan shi ne. To waɗannan abubuwa uku da na faɗa su ake samu. Sai kuma a samu hawainiya guda bakwai, a samu jemage guda bakwai, a samu wato kan gafiya, kan gafiya guda bakwai, kan gafiya ɓurgu kenan, babban ɓera guda bakwai. Sannan a samu wato a wannan abun gashi nan da suna, abu mai ƙaya-ƙayan nan, ina ɗan yawan manta sunan shi, bushiya. Yawwa, a samu bushiya, a samu fatan bushiya full nata shi ma guda uku ake samu. To waɗannan abubuwa, sai kuma a samu kafura, kafura ƙwara bakwai. Yawwa, to wannan ɓangaren haɗin an gama, saura rubutu. Me ake rubuta shi ne? Ana rubuta iza waƙa, iza waƙa'atul waqi'a ƙafa 1000. Idan akwai rubutaccen ta ma ana samu sai a saya ko ka sa a rubuta ma. Iza waƙa 1000, Yasin 1000, suratu Yasin 1000, sannan sai suratul Mulki 1000, sai kuma suratul Fatihatul Kitabi 1000. To wa'annan an same su, alhamdulillah. To wannan rubutu in an gama daka wa'annan kayayyakin haɗi, an gama daka wa'annan kayayyakin haɗi gaba ɗayansu, to sai a zuba wannan rubutu a ciki su shanye. Idan suka shanye rubutun, sai kuma wato a ainihin zo a sake cakuɗa su a daddaka. Yawwa, to sai a samu turaruka guda shida, guda kala biyu, ɗan duwala guda shida, kwalba shida da Binta Sudan guda shida, sai a zuzzuba a ciki, a gauraya, a gauraya. Idan aka kammala gauraye turaruka, aka gama gauraye hayaƙin, to sai a samu farin yadi, farin yadi. Ni yadi biyu ma na saya farin yadi a samu, da yake hayaƙin na da yawa, da yake muna da al'umma da dama da mun haɗa abu yawanci suke karɓa, to shi yasa ba mu haɗa kaɗan. Yawwa, to sai a samu farin yadi. Idan aka samu farin yadin nan, sai a zuba wa'innan hayaƙi gaba ɗaya cikin farin yadi, sai a shigar ɗaki a rataya, a shigar ɗaki a rataya. Kullum da safe a ɗiba kaɗan a turara jiki da shi, a lulluɓu a turara jiki, da yamma ma a turara. To wallahi wannan hayaƙi duk mai turarawa, duk gunda ake turara shi, in ana nema a samu daraja, a samu farashi, shi wannan hayaƙi ya fi aiki a kan wato a ciniki mai daraja. In mutum yana sayar da kayayyaki amma ƙananan ciniki ake masa irin 1,500, 200, to idan yana amfani da wannan turare, to za a na mai ciniki mai yawa. Mutum ɗaya zai iya zuwa mai cinikin 50,000, 100,000. Shi yana kawo manyan masu sayan kaya ne, kuma kayan a saye shi da farashi. Kuma daga ranan da ka haɗa wannan turare ko ka mallake sa ka rataya, to daga ranan za ka ga canjojin ma al'amurori, domin za ka ga hatta irin tsofaffin manyan mutane da kuke mu'amala da su suna neman ka da dai sauransu. To wannan hayaƙi ba hayaƙin wasa ba ne. Ni a iya sani na, ban taɓa ganin hayaƙin da, wato tun da nake haɗa hayaƙi, ban taɓa ganin hayaƙin da idan ka haɗa kana turara shi yake kawo maka mutane manya wanda za su na sayan abu da farashi ba. In ka ce abu 50,000 haka za a baka, 100,000 haka za a baka, 150 haka za a baka, 200 haka za a baka. To ina kuma wanda daman kayayyakinsa suna da tsada wajen sayarwa kuma yake turara wannan hayaƙi? To ku ga cinikin fa zai ninninku kenan, riba zai ninku. Ina ba wa 'yan uwa shawara, musamman masu bibiyan midiya namu, suke ganin abubuwa na alkhairai da muke bayarwa daga sirruka da abubuwan da muke sayarwa ingantattu, turarukan ayyukan almajirai da zobuna ingantattu haɗaɗɗu Da dai sauransu, su magungunan cututtuka daban-daban. Hatta waɗanda suke karatu a makarantarmu na online da ya shafi ilimummuka da dama muke koyarwa ɓangaren aikin almajirci. To ina ba wa kowa shawaran in dai yana harkoki da ya shafi mu'amala na kuɗi, to yayi ƙoƙari ya mallaki wannan hayaƙi, zai ji daɗi sosai, zai mana addu'a da fatan alkhairi. Eh, zai ji daɗi, zai mana addu'a da fatan alkhairi. Za ku ga kun ga ƙarshen yanda na gama zuba turaren na haɗa kenan. Na zuba shi a farin yadi. Kun ga yanda yake haka. To sai mutum ya je ya rataya shi a ɗaki. Ƙwarai kuwa. Hayaƙi ne wanda na ɗau lokaci na haɗa shi. Na ɗau lokaci don ko iya sati 7 nan aka lissafa, kun ga wajen wata 2 ne. Wata 2 ne, to bare ya fi haka, ya kai aƙalla wata 3 ma zuwa 4 kafin na gama haɗa shi, don ba mu haɗa ƙananan magani. Mun fi so abin da za a haɗa, to a haɗa abu ne babba kuma mujarrabi wanda duk wanda ya karɓa zai wa Allah godiya, kamar hayaƙin da muka haɗa a baya, masha Allah.